Fa'fu anni. Ya uwa musulmi, kamar da ne shi hida cewa huduban mu tana tunatar da mu don ba mu sani ba. Kamar da sha huda cewa huduba manota shine tunatarsuwa, abinda ka karanta ka sani ka manta sai a tunatar da kai zuwa wani sati. Huduban mu ta yau tana magana akan rangwame tsakanin mu, rangwame tsakanin musulmi da musulmi, yahiya yahiya tsakanin mata da miji, tsakanin makwabci da makwabci, tsakanin mata wato da 'ya'yanta. Wannan rangwame, yan uwa musulmi, shina cikin abin da ya wahala yanzu tsakaninmu, musamman rashin rangwame sai zama kwata-kwata babu uzuri tsakanin musulmi a yanzu. Kaɗan in ɗan uwa wa ɗan uwa abu sai ka jana zagi ne, in ma ya tsaya ga zagi da sauƙi, wani zai koma ta a wani dinga na aibata shi. Kuskure ɗaya zai mashi, baya mashi alheri 10, in ya zana sai ya sharri ne guda 20. Kaga wannan ina hankali yake? Da sadda ma kuskure ka ɗauka ɗan adam ne, kuma akwai alkhairin da ya maka can baya, kai mai afuwa kai yahe, shikenan ka samu lada kuma ka tsiye daga harshenka. Da wasu da ka ɗauki hushin zuciya ya maka laihi, ka kasa yahewa, ka kasa mashi afuwa, sai ka taimake sa makin ka hudun laihin da sai ka ƙaro maka ƙarin zunubi. Allah ta'ala ka samu dace. Yan uwa musulmi, subhanahu wa ta'ala ya sanya afuwa wato yahiya wato sifa cikin sifofin subhanahu wa ta'ala, tare da cewa Allah ta'ala mai iko ne akan komi. Zaka je kai ma Allah laihi, wani zai je ya ƙarya a kasuwancin shi, wani ya ci riba, wani ya duk abin da Allah ya ce gada a yi, amma saboda Allah na da rangwame halimun ne kuma sai ya ƙyale shi. To da Allah ta'ala ya ce tun da kai ma in an kai ma baka hankali, shi ma bari ya kama ka, za mu sha jama'a. Allah ce law yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, da Allah shi na kawo mutane tab da abin da muka yi, yadda yan dan uwanka ya koma ta taimaka ka kama ta ka ta bala'i, baka afuwa baka yahiya, da Allah zai maka haka nan. Allah ya ce ma taraka ala zahriha min dabbatin, ya ce a bayan ƙasa da ba komi ba, har akuyoyin mu da kajin mu da sun tahi. Kuma kenan akwai buƙatar mi wannan gwada muna, idan dai muna so Allah ya muna afuwa, mu ci gaji afuwa, mu mu zama masu afuwa tsakaninmu, musamman masu rangwame da yahiya tsakaninmu. Shi yasa Allah subhanahu wataala duk lahin da kai, Allah shi na yi maka rangwame. Babban misali, banu Isra'ila bautar ɗan maƙi suka yi, kuma duk da haka Allah ta'ala ya rangwanta musu, ya sake ba su dama. Da Allah sai ce to tunda kun saba mini shikenan, sai ta haɗa su gaba ɗaya. Ko Allah bai iyawa, amma Allah ta'ala ya yi musu rangwame, ya ce kuma ga dama ku zo ku musulunta. To kai don me dan kai maka laifi ba za ka ce kai hankuri ba, kuma a zo a cigaba da hulɗa? Yan uwa musulmi, mu sani Allah subhanahu ta'ala masani ne ga duk wanda ya rangwame, ba sai ka faɗi kai rangwame ba. In ka zan mai rangwame a zuciyarka, Allah ta'ala ya sani. In ka zan mai hushi da al'umma, Allah ya sani. Allah ta in tubudu khairan aw tukhfuhu aw ta'fu an su'in fa inna Allah kana bima ta'maluna khabira. In kun yi abin nan, wa ya'lamu ma taf'alu, in kun yi rangwame, kun aikata wani abu, kun yahe, to Allah ya sani. In ka yahiya ta Allah, Allah ya san ka yahiya irin tashi. In ka yahiya irin ta Bahaushe, Allah ya sani. Mice ce yahi Allah shine saddawa ne ma kuskure, kaga ya kamata ka yahe mashi, ba sai ya buƙata ba. Shi sa wani magabaci ke cewa wata rana ta ɗaliban shi ce wallahi duk duniya yanzu bai riƙe da kowa. Sai na ce ga wata mala haddawa ne shi ma na yahe mai. Shi yana kallon lahin da wani ne mashi yami ya wuce a ce yami. Wata rana sahabi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suna zanne, sai aka jeho shi, sai mushrike jeho shi da mashi, ya jeho aka sai zo dangwale shi kafa da ƙarfi. Aka ce yi mashi baka da sai ce a Allah ka rage min zahin ciwo, kai min afuwa, Allah ka sa uwata cikin matan hurul ain. Mushriki wani ya ce eh haka ya kamata. Ga ruwa ya Anas dan Malik ya ce ina kallo hadisin Jabir ko ce ina kallo mai tsiya da aminci Allah shi na ba da kissa wani manzo, al'umma sun biyo shi suna jifa tai zina tsiyaya, mala'ika ya zo ce in kana so a darkake su a mai da su abin nan ne a halakar da su. Yace Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya Allah ka shaida al'umma ta ai ba sani ba ne. Ina son mu auna mu'amalar mu a yanzu Da yadda ba mu da juna, wato uzuri wa junanmu, da yadda muke la'ancece ne a tsakaninmu, haka ya kamata mu yi. Shi ya kamata mu diba. Kowa yanzu na asami ne, kowa ya diba tsakanin shi da har kuka ji tsakaninka da iyalinka akwai rangwame, tsakaninka da makwabtanka akwai rangwame, tsakaninka da abokanka na ofis akwai rangwame, tsakaninka da hulɗa, kowace hulɗa ce akwai rangwame. Wannan shine abin da za ka ɗauka don me in kana so kai koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mu diba Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, duk abin da na sha faɗa, duk abin da yan uwanka za su yi maka, duk abin da wani musulmi zai maka, bai kai bala'i na abin da yan uwan Annabi Yusuf kai mashi ba. Ko ya kai? Suka kaɗa shi rijiya, ko suka ce kyarkeji ya canyi. Bayan duk an sun je ta sun ƙera suka yi duk wannan ta wuce, kuma sun dawo, Annabi Yusuf ya kama ɗan uwan shi ya riƙe makin su yi shiru sai bakin su suka ce to ai lalle tunda an ce ya sata, in yasrik faqad sarqa akhu lahu min qawlu, ai ba mamaki in dai Bunyamin ya sata zama ɗan uwan shi ma barawo ne. Kuma gaban Annabi Yusuf. Da Allah ya kai ne yanzu yaya, musamman ta kai da mukamin siyasa kana bugawa tana ana tashi. Don Allah ya gaba Annabi Yusuf shina shugaba, shi zai ba da awo, ya dubara ta shugaban duk ya dan uwan shi da mihin su dawo ya ga inda uwa ne suke, sai ya ce a saka ma'auni a cikin kayan Bunyaminu. Bayan sun daga ce ku dawo, ayyuta innakum lasariquna, ku dawo kun yi sata. Aka zo aka duba, sai aka samu abun awo a cikin kayan Bunyaminu. Makin su to a yahe mu da a sharri kuma za su yi. Jiya na nake wannan sai ko na ce in ka ce Allah shi baka da makiya ka samu matsala, Allah shi maka maganin makiya. Ba ka addu'a ka ce Allah shi baka da makiya, a shi ka'ida daga kowa dole in dai kai na ƙwarai ne kana da ci gaba sai ka samu makiya. To amma mai addu'a maka shine Allah kai muna maganin makiya. Gaba annabi suka ce to ai ba an mamaki ba ne ranka yaɗe, in da ma ya sata da dan uwan shi ma barawo ne. Annabi Yusuf ya hankuri ya cije, fa asarraha Yusuf fi nafsihi wa lam yubdi halim, yace masu antum sharrun maka, ko dai kuna nan da halinku. Bayan duk wannan ta faru kuma sai ga sun gane Annabi Yusuf ne. A innaka la anta Yusuf, shin ko kai ne Yusuf? Da ce eh ana Yusuf wa hadha akhi. Dazu dazun nan suka yi mai sharri, eh wannan shine ni ne Yusuf, wannan dan uwana ne. Sai zama ta mi laqad atharaka Allahu alaina, ko wallahi ka Allah hita ka akan Allah maka mahita. Sun fara mi kamun ƙara dabaru don sun ga yanzu abin da ya kamata ana yi min. Sai ce la tathriba alaikum al-yau, babu wani zargi akan ku, babu damuwa, yaghfiru Allahu lakum, Allah ni addu'a ta ma Allah shi ya fi muku abin da kuka yi ba daidai ba. Wannan shine afuwa. Ta ba dan wanka ka kama kana gaba dan wanka saboda siyasa ƴan kwana 7, kana gaba dan wanka saboda duniya ƴan kwana 70, kana jaya da dan wanka saboda rayuwar da baka tabbaci akan ta. Ka yi afuwa ka samu rangwame daga Allah subhanahu wataala. Akwai wani magabaci ya mutu cikin abin nan kisoshin gado na Isra'iliyat, ya mutu ya zo gaban Allah za a mai hisabi, suna tsaye sai Allah gwada masu gidaje, sai gidajen sai gidaje suna kallo, sai an ce kai fa kallo wancan gidaje, ce Allah wancan gidaje suna da kyau, ce eh wancan gidaje na ma gina na wa'anda ya musu lahi duniya suna afuwa su sun yahi, ba sa yi sai sun samu dama. Kai ka ce baka yaji, to Allah na yahi ai. Daka afuwa hanya ce ta mi ta samu aljanna. Shi yasa Abu Hamid Ghazali ke cewa ba wai ana min mai hankuri ba ne mai yahiya wanda an kai mashi da sai shikenan ya yahi, amma yahiya ba ta Allah ba, yana nuna sai da ya samu dama ya mi ya rama, ba shine ba. A'a, in ka yahe ka yahi. Ku bi hadisi na Annabi Muhammad, sun dawo da wajen yaƙi, ƙailula ta kama su akan hanya, bacci ya kama su, an zanna ya ƙailula, sun shiga cikin wata ƙorama ana kwance. Manzo sallallahu ya zo ya kwance ya sanya takobi nai, sabai kowa ya samu ƴan laba ya kwanta, an dawo da yaƙi an gaji. Sai ga wani mushriki da zuwa sai ga manzo Allah, ga manzo Allah kwance ga takobi nai, sai lallaba sai daga takobin manzo Allah sai zari, da ya zari sai tada manzo Allah ce to tashi, sai da ta ce to yau wa an maganin ka da ni? Ya kuɗan takobi ce kashe ka zan yi, kana da mahita? Yace Allah an mahita ta.
Sai takobin sai ta hwaɗi, sai manzo Allah ya ɗauka. Ya to kai wace ta ai kai dai, ai kai mai hankuli ne kuma kai halimun ne. Manzo Allah ya kira sahabbai faɗa masa wace to kuma a ƙyale shi ta hiyata. Da yake wajen uwa ce ya hito daga wanda mahi alkhairin mai riko, shi baya riko. Dole ce kai mabi manzo Allah ne, in an kai maka laihi a haɗa ka da Allah da manzo ta ce baka san wannan ba. Da kai musulmi, afuwa da rangwame sifa ce na magabata, sifa ce ta annabawan Allah. Allah ta kai shi yana son afuwa, yana son ka zama mai wato mai afuwa. Allah ta'ala ya samu dace. Shi yasa Allah ta'ala ke ce mai tsaya da aminci Allah baya kawo kisa Annabi Yusuf sai saukar da aya. Maluma suka ce wannan shine ikhtitam, conclusion gaba ɗai na muhimmanci, wato na nuna umarni da afuwa. Allah ce khudhil afwa, karki ɗabi'a ta afuwa ga duk al'ummarka. Wa arid anil jahili, ko san duk wanda zai aikin jahili kuma ka bashi baya. Duk wanda ya maka ba daidai ba kai mashi afuwa, ka ƙyale shi. Don ita afuwa sifa ce ta manyan mutane. Allah ta'ala ka samu dace. Yan uwa musulmi, shi yasa an tambaye sai da Aisha radiyallahu anha cewa ya ɗabi'un mai tsiya da aminci Allah suke? Tace mai tsiya da aminci mutum ne mai yawan rangwame, ko ba mutum ba ne wanda zaka je alfasha ga bakin shi, ba mutum ba ne mai yawan la'anteteniya. Sannan in an kai mashi mummuna bai rama da mummuna, ko ba ya ce ai sai mun haɗu. A shi manzo Allah an kai mashi mummuna sai menene? Sai kyakkyawa. Shi yasa Allah ta cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, da mummuna da kyakkyawa ba su zama ɗai. Amma sai Allah ce ya ce muna idfa billati hiya ahsan, kullum ka dunguza, kai ƙoƙari ka tabbatar da mahi inganci. In wani ya cuce ka, ya hankuri mashi kyakkyawa. Da abin da yake magana maki ko malaman da ke karantar da mu'amala suka ce maƙiyi na duniya maganin shi guda uku ne. Jama'a haɗi ko in bari? Guda uku ne. Suka ce maganin go shine ka yi addu'a Allah shi maka maganin maƙiyanka. Kaga dole ka yi addu'a kenan ko? Suka ce maganin biyu shine kamanta da su, kamanta da su. Ka in ka gane wani maƙiyanka, kaka taba, wato kaka taba wani labari ne, ko kai magana shi da wani, ko wani kama ka ce ai babu damuwa, mutumin ƙwarai ne wannan, kamanta da sha'ani ne. Suka ce ragu shine ka mashi alheri. Maƙiyinka ne tibran ka sani, amma in hanya ta haɗa ka da shi mai alkhairi, in mu'amala ta haɗa ka da shi mashi alkhairi. Suka ce wannan duk wanda yake wannan makamai guda uku na maƙiya zai samu galaba akan su. Allah ta'ala ka ba mu galaba gaba ɗaya. Yan uwa musulmi, Allah ta'ala shi na ta maimaitawa wal ya'fu wal yasfahu. Mu zan masu yahiya tsakaninmu, mu san masu kuma ba da dama. Kanka ce mata to ni yanzu na ƙaye da ki. Wannan kalma tana da muni. Ka ce ma dan uwanka musulmi ko matarka ni yanzu na ƙaye da wanci ko na ƙaye da wani, wannan shi ma Allah ce ya ƙaye da kai, akwai matsala ko babu? Allah ce ala tuhibbuna an yaghfira Allah lakum, shin ku ba ku so Allah ya gafarta muku? Wannan aya ta sauka akan kissa ta if ko na sai da Aisha, kazahin da an kuma sai da Aisha radiyallahu anha. Wai mata kazahin bawan gidan sayyidina Abubakar ne radiyallahu anhu, kuma sayyidina Abubakar shi ya ɗauke da nauyin bawan, wasu ka ce hadda ma gidansu. Ba wannan kisa ta auku, an gane shi ya sharrin, sayyidina Abubakar ya ce shikenan, tunda bai duk alkhairin da muka bai gani ba sai mu dakata. Sai Allah saukar da wannan aya, wal ya'fu wal yasfahu, ai ku yahe ku ba su dama su gyara. Ala tuhibbuna an yaghfiru, ku ba su Allah ta'ala shi mu gafara. Ba ka ce dan adam ka kare dan adam dan uwanka musulmi, to kai ka ji tsoron gar Allah shi ma kare da kaya. Yan uwa musulmi, shi na cikin afuwa shine an san uzuri tsakanin mu, tsakanin musulmai. Wani ya maka ba daidai ba, ya ce don Allah wani haƙuri kuskure ne, ka yadda kuskure ne. Wani ya gabatar maka da uzurin shi, ka karɓa, ka tsanyale shi kawai ƙarya ya kai. Wannan ba ɗabi'a musulmi ba ce. Duk wanda ya baka uzuri ka ansa, wannan shine karanci na mi na magabata. Bai cikin karanci ƙayyata mutum bayan ya baka uzuri. Mutum ya maka ba daidai ba, ya ce kai haƙuri, uzuri ne, ya kawo dalilin shi, uzuri ne, ya ce a zo ya baka haƙuri, uzuri ne. Za ka ce ai na ƙaye da wani. Allah ta'ala shi sa mu dace. Yan uwa musulmi, ya isa mu gane girman kalmar afuwa. Ko lokacin da sai da Aisha ta tambayi mai tsaya da aminci Allah, ta ce idan na dace da lailatul qadr zan roƙa?
Yace ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allah kai mai afuwa ne, mai rangwame ne, kuma kana son masu rangwantawa, ko kana son a rangwanta, ya Allah ni ma kai mai rangwame. To idan kai baka rangwanta ba, kana tsammanin Allah shi maka rangwame? Ana buƙatar dukkanin rayuwar mu, ko muke yi, a samu rangwame. Magana ce, hulɗa ce, kasuwanci ne, aikin gwamnati ne, mu'amala kace, komai a tabbata kana da rangwame. Ba kai mutum mai kaushi ba ne, ba mai zahiri ba ne, mai tsaya da aminci Allah. Allah ya ce mashi walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da kasance mai kaushin hali wanda ba iya matsashi da magana ko shawara, da jama'a sun watse maka. Fa'afu anhum, Allah ce amma ga abu na shine kai masu afuwa, kai afuwa, sannan ka nema musu gafara. Yan uwa musulmi, shina cikin girman afuwa hadisi wanda Imam Muslim ya rawaito cewa duk wanda yayi afuwa babu wanda za a zalunta, babu wani musulmi wanda za a zalunta ya ce yayi afuwa illa zadallahu zadahu Allah biha izzan, sai Allah ya mashi ɗauka da wannan abun. Wani ya cuce, ya ci zarafinka, sai ce da Allah ka yahe, ce ka yahe, to sai Allah ya maka ɗauka, in ji wa, in ji Annabi Muhammad. Yan uwa musulmi, guguje dai wannan huɗu ba tana karantar da mu mu yi ƙoƙari duk wanda annan ko za mu tashi, duk wanda magani ya mun lahi, mu ce mun yahe mashi. Da ne mu ma Allah shi mun, Allah shi yahe muna. Allah ta'ala ka yahe muna gaba ɗaya. Inna Allah ta'ala ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allah al-'azim al-jalil yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salah.